Manzon Allah kenan. Waye kai waye kamanka, waye kai asali ya naka, waye san daraja ya naka, cin da Allah ya yabe ka, wanda dai ya ƙi ka ma yi gaba. Shi sa matsalar mu da duk wanda kaga muna da matsala da shi ya soki sunnar Manzon Allah ne. Amma duk wanda ya rungumi sunnar Manzon Allah bai da matsala da ita, yana kare ta, yana karantar da ita, yana goyon bayanta, wannan namu ne. Amma baka wannan za mu karantar da sunna ka soka, wai kuma ka ce kana da matsayi, wannan ƙaryanka ta sha ƙarya. Duk wanda ya mu sunna kayan ƙyanƙyalashi sai mun mai na mondula wallahi. Kowaye, ko da ko ana ba mu wuta ne. Kun gano wannan da kyau ko? Mamman ka ishe mu, ka ishe baban kowa, ba mai ƙin halinka sai fasiku sai wawa, sai ko wanda bai bi addini daidai ba. Dan kai ka girma maka baka bugun ɗan kowa abadan, baka jin farar jama'a taimetar. Manzan Allah kenan. Mun gano wannan da kyau ko? Manzan Allah ba wanda yake ga irin shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzan Allah, da manzan Allah na raye baka da matsalan cefa ne, dan in ya tuno ka bashi barin sai ka zo, in ka taho wajen shi bashi faɗin sai jibi, kyauta ne wajen shi wane iska ko gulbi. Mun gano wannan da kyau ko? Manzan Allah, hawa mala, ai Allah bai taɓa yin irin manzan Allah ba. A id nazarin fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. Duba da kyau ka gani, kamar manzan Allah, Allah bai ba, kuma nan gaba ba zai irin shi ba. Mun gano wannan? Da da can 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 lam yunsha, Allah bai ba, wala huwa, irin manzan Allah nan gaba can can mai nisa yunsha'u, Allah ba zai irin shi ba. A ghatha bihillahul wara, ai Allah ya ji kan bayi ne ma ya turo musu manzan Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Manzan Allah da aka ba da labarin cikin Attaura da Linjila, taqaddama hazzikiru madaddaharu yuqra'u, zuwan manzan Allah fa tun katikatin zamunna da suka gabata ake ba da labarin yana zuwa. Al'umman nan dakarun Musa da Isa suka riƙa gurin dama a ce su ne aka takura zamanin annabi, aka taɓe zamaninsu, suka zama su ne sahabban manzan Allah. Irin yadda suke karanta siffofinsa a cikin Attaura da Linjila, ashiddau alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asar sujudi dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqi yujibu zurra liyghidha bihim al kuffar. Mun gano wannan da kyau ko? Sabon manzan Allah kenan. Allah ya masu irin wannan kama ne dan arni ya ji ba daɗi, dan arni ya ji kunci a ran shi, dan ya shiga uku, liyaghiza bihimul kuffar. Allah kuma ya ce yi masa alkawarin aljanna. Ya ka iya. Mun gano wannan da kyau ko? Waɗannan su ne sabon manzan Allah. Na'iban na abdu sun wace Tabukawa. Annabi ya je Tabuka, kafiran sun gudu, an kaɗa masu, sun ji tsoro a ba su ruwan maɗaci, ba su fito an yi yaƙin ba. Amma a zamanin Sayyidina Umar sai da ya je ya yaƙe su. Shine mawaƙin manzon Allah ya ce na'iban na abdu sun wace Tabukawa, ba tsaya nan ba har sai da suka kashe ke Kisra. Duk wani kafiri da ya ma manzon Allah kiwa, ya ma manzan Allah tsayayya, sanda annabi ya aika da wasiƙu, sai da sabon manzan Allah suka ɗanɗana mai kuɗin shi. Har Muƙauƙis da ya aiko da bayi biyu da alfadara da kayan sallah ba su bar shi ba. Mun gano wannan da kyau ko? To wancan dukan da annabi ya ma dutse a Azab, ƙarya manzan Allah yake yi da ya ce an nuna mai an ci Kisra da Kaisara da yaƙi? Wasa manzan Allah yake yi? Wallahi sai an ci su da yaƙi. Kuma daga daidai nan za a kafa ma ɗan Shi'a hujja da cewa gwamnatin Umar annabi na cikinta, domin ya ce mun ci. Ai a zamanin manzan Allah ba a ci ba. Waye wakilin manzan Allah da ya ci?
Wai wannan yake cewa, shin salafiyun na wannan zamani Suna da shugaba ne a cikinsu? To ai kaga in aka ce salafiya na wannan zamani suna da shugaba ne a cikinsu, kenan an gudu ba a tsira ba. Wato kenan salafiyun ɗin ƙungiya ce kenan. To ai tunda ba ƙungiya ba ce, wato shi salafiyancin methodology ne. Za ka je kai karatu ne kawai, ka je ka samu wuri ka zauna kana karantar da mutane shine, amma sai zama a bisa manhajin salaf. Haka su Imamu Maliku suka yi, su ne daga cikin malaman da za a ce almajiran almajiran sahabbai. Duk wanda ya karatu zuwa zai ya je zauna yana karantarwa, ba wai sai ya shiga wata ƙungiya ba. To amma abin da ake neman ya karanta shine Qur'ani da hadisi a bisa tafarkin salaf. To shine sai a ce mishi salafi. Ce mishi salafi bai cire shi daga cikin musulmi ba, kamar yadda in ka dube shi ka ce wane ba zamfare ne, ai baka cire shi cikin Hausawa ba. Wane ba Katsine ne, ai baka cire shi cikin, wato kana ƙara mayyaze shi ne. Saboda haka mu da ke bin manhajin salafiya muna da alaƙa ne ta ilimi, ku kiyaye, muna da alaƙa ne ta ilimi da junanmu a duk inda muke, amma ba alaƙa ta ƙungiya ba. Yanzu kamar ni, kusan duk malamin da na san salafi ne a duniya, to mafi ƙarancin ina da alaƙa, ka ji na ce na sani, ban ce na san su duka ba, amma duk wanda na san salafi ne, to mafi karanci zan alakanta kaina da shi alaƙa ta buga waya. Shine idan ina neman ƙarin bayanin wani abu wanda ban sani ba, tunda na san ya fi ni sani, to sai in buga mishi waya: "Ala gafata malam, menene bayani dangane da kaza? Yaya kaza ike?" Haka ni ma wasu sukan bugo mini waya daga ko'ina a ɓangarorin duniya, daga Libya ne, daga Algeria ne, daga Morocco ne, daga ƙasashen Syria ne, daga ƙasashen Misra ne. Haka to alaƙar mu ta ilimi ce, ba wai alaƙa ce ta cewa to yau za a yi taron salafiya ko za ka zo, ba mu da irin wannan. A'a, sai dai ala gafarta malam, eh, yanzu ɗin nan ina karatun cikin Fathul Bari ne, sai na ga wani wuri wanda ban fahimta ba, da Allah menene? Sai ya ce to shikenan, Fathul Barin juz'i na nawa, shafi na nawa? Eh, to ajiye ka sake bugo mini waya. Sai je ɗauko nashi sai buɗe. Wani lokacin sai ka ji ma ya bugo maka waya, sai ce bismillah. To alaƙar mu ta ilimi ce, ko kun fahimta? Ba alaƙa ce ta ƙungiyanci ba. Shi yasa kuka je waɗanda suka sanni, na taɓa faɗin wata magana, na ce har Malam Ja'afar Mahmud Adam ya rasu, so uku muka taɓa haɗuwa a duniya. Har ya rasu so uku muka taɓa haɗuwa a duniya. To amma ka gani ake gani ake ƙungiyar mu ɗaya, to da ƙungiyar mu ɗaya kaga taro za mu rinƙa yi mana abin nan. Amma wuri na farko da muka haɗu, taro ne da muka haɗu a Jos akan matsalar koyawa alhazai aikin haji da kuma tabbatar da menene abubuwan da ya tabbata. To yanzu kaga wannan haɗuwa ce ta me? Ta ilimi. Ba taro ne za a ce to shikenan za mu yi taro, za mu yi kaza. A'a, taro ne na ilimi. Ko kun fahimta? Wuri na biyu da muka haɗu da Malam Ja'far a wurin aikin hajji a Mina, ina tsammanin ko 2003 ko 2004, bai wuce minti 5 ba, shi ma ina wa'azi, ina yawo da lasifika ta ne, shi ma sai na ji shi ne, ni sai na kashe tawa na shigo, tunda ni ina yawo ne, shi kuma ya zama stationed. Na shigo ma gaisa a gurguje a gurguje, shi ke ne ce Mala Albani kenan, sai na ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai na ci gaba, na ja lasifika ta ne gaba, shi kenan. To wuri na biyu kenan. To wuri na uku wallahi ma ba ni iya tunawa a yanzu. Yau wato sai wa'azi da muka yi a cikin Kano, kaji waɗanda ma suka fi ni riƙe wasu riƙe. Sai wurin wa'azi da muka yi a Kano, wasu matasa sun gayyace ni wa'azi a Kano, shi ma ainihin ya samu halartowa, ya mana share fage na wa'azin muka yi. Waya kuma wallahi so biyu ne ma muka taɓa yin waya. Ina mu haɗu ba, mu haɗu ba, mu haɗu ba, iyakar ta kenan so uku. Eh, ba ma ba haɗu ba, ai ba zuwa. Saboda haka ku ji wannan jama'a. To galibi abin da yake damun wasu matasa waɗanda ba su san abin da ake kira manhajin ba, sai su ce wai to a haɗu a haɗa ƙungiya ta salafiya mana. A'a, ai mu inkari muke. Yanzu ga su Salim, ga su Samir, ga su Mashhur, suna mabambantan ƙasashe, wasu suna Jordan, wasu suna Masar, wasu suna Saudi Arabia, dukansu muna da alaƙa.
Bugawa na waya, wane bugo min waya, in je wurin wane wane, iyakar alaƙa kenan. Amma alaƙar fa ta ilimi ce kawai, alaƙar iyakacinta kenan ta ilimi ce. A na samu labarin littafi kaza yanzu nan al-Awsat ne na al-Imam Ibn al-Munzir, na samu labari ga sabon bugu an yi, gashi kuma a wani bookshop a Riyadh. Na buga wa Samir waya, ban same shi ba, sai na buga wani surukin shi da ke auren kanwar shi. Ahmad ya ce, "Eh, kana ina ne?" Ya ce, "Na wuri kaza." Na ce, "Da Allah shiga maktaba kaza ka je ka siyo min littafin al-Awsat." Ya je siyo shi kenan. Wani yaro nan cikin waɗanda muka tura suka jarabawa jami'ar Islamiyya wannan interview, ya tafi lokacin, sai na ce a turo littafin maka. Aka turo littafin maka daga Riyadh. Littafin yana zuwa shikenan, na sa aka ba yaron, yaron ya je, shikenan na je na karɓa a Kaduna. Iyakacin alaƙar kenan, alaƙar kawai ta ilimi ce. Ka taimaki wani da shawara, wani taimake ka, a wani ya iya karatu kaza, kai baka iya ba, ka je karantar da kai. To iya alaƙar kenan jama'a, amma ba alaƙa ce ta 'yan ƙungiya ba. Kun ga su alaƙar 'yan ƙungiya, matsalar karatu ma ba ta shiga tsakaninsu. Ina fatan kun gane. Saboda haka in kana maganar waito salafiyuna suna da wani shugaba, a'a, mu abin da muke cewa za mu ci gaba da da'awa ne. Allah shi ne zai kawo waye zai zama shugaban musulmi. Mu ba ma cewa shugaban salafiya, a'a, waye zai zama shugaban al'umman musulmi na gaba ɗaya, khilafa. Ba mu za mu naɗa shi ba, Allah ne zai haifar da wani yanayi da zai ainihin samar da waye zai zama khalifan musulmi.